Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na mu tattauna akan harkokinmu na kasuwanci. Inda muka samu nasarar shigowa garin Kano cikin unguwar Rimin Zakara. Za mu tattauna da ciyaman
Natija.
Na masu harkar filaye. Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban masu hada-hadar filaye na Rimin Zakara, za mu so ka ba mu takaitaccen tarihin ka da sunanka.
To, da farko dai sunana Naziru Tijjani Idris, kuma chairman na Annatija Property and General Enterprises, kuma makaman sarkin dillalan jihar Kano. To, ni dai an haife ni a jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwale, wanda a yanzu haka ina zaune a ƙaramar hukumar Ungogo, Ɗan Bare kenan, nan ne mazaunina. To, kuma wajen sana'ata ina zaune yanzu a Rimin Zakara, inda nake yin sana'ar hada-hada ta filaye da gidaje a wannan unguwa ta Rimin Zakara. A matsayina kuma na yanzu, ni ne nake shugabancin duk wani mai hada-hada da ta shafi harkar filaye da take ainihin garin Rimin Zakara baki ɗaya.
Ranka ya daɗe, a wannan kamfanin na Annatija, wane irin harkoki kuke gudanarwa?
To, harkokin da muke gudanarwa, muna saye da sayar da filaye da gonaki da gidaje da kangwaye. Sannan kuma still a ƙarƙashin wannan kamfani na Annatija Property and General Enterprises, muna da ɓangaren da muke sai da pure water, da kuma yanzu haka muna process na yin table water shi ma, wanda shi wannan bai riga ya zama ready ba, amma dai muna under process. Sannan kuma a ɓangaren shi kansa Annatija ɗin, akwai Annatija Block Industrial a yanzu haka wanda muke gudanarwa, ana yin bulo mai kyau na siyarwa a wannan ƙarƙashin wannan kamfani. Sannan kamfanin yana yin ainihin abin da ya shafi gine-gine, wanda in kana da buƙata, kana da wurinka kake so a gina maka, to wannan kamfani zai zo zai duba ya maka aikin da kake so a ƙarƙashin wannan kamfani. Saboda haka kamfanin yana yin abubuwa gaskiya daban-daban. Kin fahimta ai? Abubuwan da yake yi wannan kaɗan daga ciki ne, amma abubuwan suna da yawa gaskiya.
Ta ya aka tsinci kai a wannan sana'a?
To, asali dai wannan sana'a, magana ta gaskiya, ni ba sana'ata ba ce. Na taso ni daga makaranta, ban iya komai ba, daga baya na tsinci kaina a cikin wannan harka, wanda yanzu na zo na koye ta. Kusan a yanzu ma ban yi wani kasuwanci a rayuwata ba face shi. Saboda tsawon shekarun da ni ina wannan harka, aƙalla ba a ƙasar ba yanzu ina da aƙalla shekara 28 zuwa 30 wacce nake gudanar da wannan sana'a. To kin ga ko ban iya wani kasuwanci ban ba ita ba. To kuma ni ma waye gari ne na tsinci kaina a ciki. Dan ba zan iya ce miki ga asalin me ya kawo ni cikin harkar ba. To amma alhamdulillah yanzu kan bani da abin da ya wuce ta. Duk abin da nake gani a rayuwa ita nake ci, nake sha, nake sutura, nake duk abin da nake, kuma har in taimaki wasu al'umma ma. Saboda haka wannan shine abin da ya faru.
Wane irin gudunmawa kuke ba wa al'umma a wannan kamfani naku?
To, al'umma daidai gwargwado muna ba su gudunmawa. Dalili saboda kamfanin yana ɗauke da ma'aikata waɗanda adadinsu a yanzu ma a ce za a lissafa su, gaskiyar magana lokacin ba zai ba mu dama mu faɗi irin adadinsu ba. To amma muna da ma'aikata da muke taimako, magidanta da matasa da yara ƙanana waɗanda in sun taso daga makaranta suke zuwa domin koyon ayyuka da muke koyar da su da sana'o'in nan. Saboda haka mun samu wannan ci gaba gaskiya a yanzu haka.
Kwanakin baya an naɗa ka a matsayin makaman sarkin dillalan Kano. Ko me yasa aka baka wannan muƙami?
To, magana ta gaskiya wannan abu ne daga Allah. Saboda a lokacin da aka zo aka gayyace ni a matsayin an kawo min wannan takarda ta wannan matsayi na makaman ƙasa na jihar Kano, a zahirin gaskiya ban zata ba, ban kuma yi tsammani ba, kuma ba a yi shawara da ni ba. Saboda haka shi sa nake ganin a wannan al'amarin kusan kamar cancanta ce da ganin cewa ya dace da a ainihin a bani wannan matsayi na makama.
Ana samun matsala wajen hada-hadar filaye. Ko ta yaya kuke magance irin wannan matsaloli?
To, mu dai a namu ɓangaren, magana ta gaskiya ba zan ce miki ba a samu ba, amma dai mafi yawanci mun zama kamar alƙalai yanzu. Saboda matsayin wannan kujerar dama tun gabanin a samu matsayi na makaman ƙasa na jihar Kano, to ana yawan Kawo mana ƙorafe-ƙorafe waɗanda idan abu ya faru haka a kawo mana ƙorafi da irin abokanan sana'a da kuma masu siya. To mukan zauna mu ba da shawarwari kuma mu warware shi ba tare da abun ya zama ya ɓaci ya je ga hukuma ba. Amma dama ita harkar ƙasa ba ta rabo da matsala. Saboda za ka samu wani dama ba ma sana'a shi ba ce, zai shigo cikinta domin ya yi karambani. To daga karambanin nasa yana ganin kamar haka ake yi, sai kuma ya faɗa cikin wani ruɗani na daban. To gaskiya irin wannan an samu, muna bakin ƙoƙari mu ga cewar mun samo wa da al'umma maslaha, an zauna lafiya.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Da na samu gaskiya suna da yawa. Don in na ce zan faɗe su, lokaci ba zai ba da, lokacin ba zai isa ba. Na samu nasarori da yawa, don kamar a baya abin da na gaya miki, ban iya komai ba in ba ita ba. Ban iya komai ba in ba wannan sana'ar ba. To kin ga kuwa nasarorin suna da yawa. Tunda da ita nake ci, nake sha, nake sutura, nake duk wani wanda nake taimako a cikin wannan, da wannan sana'ar nake yi. Saboda haka kin ga batun nasara in ce zan wasafa su, kin ga lokaci ba zai bari ba. Kuma cikin nasarar da na yi a cikin wannan al'amarin shine taimakon al'umma da muke yi, matasa da muke koya musu ayyukan yi da sana'o'i. To wannan ta fi komai kwanta min a zuciya, ta fi kuma komai faranta min. Wannan ita ce babban nasara ta ni a cikin wannan sana'ar.
Ta ya kuke tantance masu siye da haya gidaje gudun matsala?
To har kullum abin da muke gaya wa mai siye ko mai siyarwa, idan zai siya, kada ya dinga yin mu'amala da mutane akan titi. Idan zai siya, ya zo ya tabbatar ya zo kamfani, ofis ɗin da ake yin wannan sana'a. Sannan mu kanmu idan za mu tantance wannan, mukan sako mai unguwa ko dagaci a cikin al'amarin. Dalili saboda yanayin tsaro. Idan mutum zai siya, za mu tabbatar da waye shi, daga kuma ina ya fito. Sannan idan mutum zai siyar nan ma, sai mun tabbatar da ya aka yi mallaka, saboda gudun matsaloli da ake samu a cikin al'amarin. Amma dai magana ta domin Allah ta gaskiya, har kullum muna gaya wa duk abokanan sana'a ma irin namu wa'yanda suke hada-hada, wa'yanda ba sa bin ƙa'idoji. Na ɗaya dai, shi mai siya muna tsawatar masa akan duk sanda zai mu'amala da ta shafi cinikayya na ƙasa, to ya tabbatar ya zo ya ga ofis ɗin da zai sai kaya, ya ga kuma waye wanda zai siya a hannunsa.
Saboda wannan shine ɗaya daga cikin abin da za a guje wa matsalolin da ake samu a cikin wannan sana'a. Sannan kuma za ta ƙara kare mu daga rashin tsaro da ake fuskanta. Amma idan ka je kan hanya ka gamu da mutum, ka yi business da shi akan hanya, so kaga duk abin da ya biyo baya, kaga laifinka ne. Saboda me? Baka zo ofishin da ya kamata ka ga waɗanda ya kamata ka yi magana da su ba, waɗanda su kuma za su sada ka da mahukunta a san tantance ka, a san waye kai, daga ina ka zo. Saboda haka mu muna ƙoƙari gaskiya a wannan ɓangaren mu ga cewa duk mutumin da ya zo zai yi wata mu'amala ta raɓi siya ko siyarwa, ko kuma zai shiga gidan haya, ko kuma zai ma sai gidan kansa, duk tarin kuɗinka sai mun yi ƙoƙari mun tantance, mun gano daga ma ina kake, saboda adar tsaro da ake ciki da rashin tsaron da ake ciki a yanzu haka. Wannan shine abin da yake akwai.
A matsayinka na shugaba, wani ci gaba ka kawo a cikin wannan ƙungiya?
To, wannan ƙungiya tamu gaskiya alhamdulillah muna wa Allah godiya. Don alhamdulillah ni a yanzu haka a cikin irin nasarorin da aka samu a cikin wannan ƙungiya, duk mutumin da ya san gurɓatacce ne to yana nisanta kansa ma daga tinkara ta akan wannan al'amarin. Dalili saboda ya san cewar ni ba mutum ne mai wasa ba, ba kuma zan yarda da wasa ba. Mutukar ka gamsu kai ba mai gaskiya ba ne a cikin hada-hadar ƙasa wacce ta shafi Rimin Zakara, to ba a zuwa gabana akan ta. Duk mu'amalar da za zo da ita sai an san mai gaskiya ce, saboda tsari na ba irin na sauran abokanan sana'a ba. Ni ina da zafi. Idan ka zo akan gaskiya nake so ka tsaya. Idan kai ba daidai ba, za mu gaya maka ba kai daidai ba, saboda ba mu tsoron wani mutum akan wannan sana'a tamu, saboda ita ce suturar mu, ita ce cin mu, ita ce shan mu, ita ce rufin asirin rayuwar mu. Saboda haka ba za mu lamunci wani mutum mai wasa ya zo mana da wasa ba. Saboda haka mun ba mu goyon bayan wasa. Wannan shine abubuwan da suke akwai na ci gaba da aka samu a cikin tafiyar.
Mai son fili ko gida haya, ta ya zai same ku?
To, mu dai muna nan a Lambuwan Rimin Zakara, Ungogo Local Government, Kano State. Kuma za a iya samun mu mata hanyar lambar waya wacce muke yi amfani da ita ta WhatsApp, wacce za ki ga an sa ta 070 66 guda huɗu, sai kuma 00 guda uku, sai 3. Da Hausa kuma abin da yake faruwa shine 0 0 7 0, sannan kuma 6 6 6 6, sannan kuma sai 0 0 0, sai 3. Wannan ita ce asalin lambar da ake samun mu, kuma za ka same mu ta WhatsApp ma akan ta insha Allah rabbi.
Shawara ga abokan sana'a.
To, shawara ga abokanan sana'a, har kullum muna ba su shawara, duk abin da mutum zai yi a cikin wannan sana'a ya dinga jin tsoron Allah, shine farko tukunna. Saboda idan ka ji tsoron Allah, duk abin da zaka aiwata zaka aiwatar da gaskiya a cikin lamarinka. Saboda wannan sana'a da ke kallo akwai tarin rufin asiri a cikinta, akwai tarin arziki a cikinta. Saboda duk dukiyarka, duk kuɗinka za ki samu, dole sai kana goga da wannan sana'a tamu. Saboda me? In ka tara dukiyar, ƙoƙarinka ka sai kadara. To ita abin da babban abin da yake kawo nasara a cikin ta ga abokanan sana'a da muke ba su shawara shine su kasance cewar sun riƙe wannan jarin nasu na gaskiya. Saboda ita gaskiyarka a wannan sana'a ita ce jarinka. Kin fahimta ai? Gaskiyarka ita ce jarinka. To shi yasa kullum mu shawarar da muke ba abokanan sana'a, su kiyaye daga shiga wani abubuwa waɗanda za su zama ɓacin rai ko damuwa. Kin fahimta? Ya zama cewar ka tsaya akan gaskiyarka. In ka riƙe gaskiyarka, wallahi jarinka ya ishe, ya ita ta ishe ka jari, ko baka da tarin jarin kuɗi. Saboda me? Da zaran mai siya ya ji labarinka a wani guri, to in Allah da zai garzo ya zo ya mu'amalance ka, to kuma wannan mu'amalar da zai yi da kai zai zama cewa dole zaka samu karuwa. To kin ga idan ka riƙe gaskiya, kin ga baka buƙatar jari kenan. Saboda haka kullum ina jan hankalin abokan sana'a mu da su riƙe gaskiya da amana. Eh, su riƙe gaskiya da amana. Wannan shine ni shawarwarin kullum da nake ba abokan sana'a mu.
Shawara ga masu siye da kira ga gwamnati.
To, su abokanan sana'a masu siyan ƙasa, shawarwarin da muke daɗa ba su kullum shine muna ba su shawara akan duk mutumin da ya siya fili, yana da kyau ya gyara shi, ya masa wata cikakkiyar shaida, saboda gudun kar ka je ka dawo ka zo ka ce baka gane kayanka ba. Kullum muna ba abokanan sana'a mu masu siyan ƙasa gurin mu shawarwari irin wannan: in ka siya, ka gyara, ka fitar, saboda shine alkhairi. Ita kuma hukuma, ainihin roƙon mu gare ta shine wannan sana'a tamu da muke kai, sana'a ce wacce take muke rufawa talaka asiri. Saboda bai talaka ne zai zo da ɗan ƙaramin kuɗinsa, ba shi da matsuguni, yana fama, an kore shi a gidan haya, amma in ya zo gare mu, in Allah da sai kiga ya samu ɗan rufin asirin gurin da zai ɗan tsuguna. Kin fahimta? To saboda har kullum muna roƙon hukuma da ta shiga cikin lamarin mu na duba irin wayannan masu ƙananan ƙarfin, ya zama cewa duk wani ci gaba da ake bawa ainihin sauran wurare, to su ma a ba su. Saboda in an ba su, su ma mutane ne, kuma 'yan jiha ne, 'yan ƙasa ne, kuma su ma suna da 'yancin haka. Saboda haka shine mu roƙonmu da hukuma akan wannan al'amura.
Kira mu ga matasa masu zaman banza, magana ta gaskiya, zaman banza ba abu ne mai kyau ba. Ba abu ne mai kyau ba. Mutuƙar za ka kasance cewar kana da buƙatar ka rufa wa kanka asiri, to zama bai same ka ba. Saboda shi zama, magana ta gaskiya, cutuwa ce a tattare da dukkan mutumin da ya zauna, saboda duk mai zaman banza shawararsa ba mai kyau ba ce. To saboda haka matasa su tashi, sana'o'in nan da kike kallo ba sai da jari ba. Mu yanzu kamar harkar mu ta kamar hada-hadar filaye da ƙasa da nake gaya miki, mafi yawancinta ita ba buƙatar ta ma jari ba. Kullum buƙatar sana'ar shine gaskiyarka. Mutuƙar ka shige ta akan gaskiya, to da yardar Allah ka samu babban jari. Saboda haka ba shi da amfani ɗan adam yana matashi ya je zauna yana zaman banza. Akwai ayyuka daban-daban, ko aikin bulo, akwai aikin gidan ruwa pure water, akwai aikin ita kanta wannan sana'a tamu da za a ɗauke ka a je a yanka wurin da kai ka ɗan samu wani abu, kuma ka ɗan yi dillanci ka samu wani abu. To mutuƙar baka, in dai kana buƙatar ci gaba a rayuwarka, to zaman banza ba naka ba ne. Kuma wannan sana'a tamu, kamar yadda na gaya miki, ba sana'a ce da dole sai da jari ba. Duk mafi yawanci duk mu nan ba mu shige ta da jari ba, amma yanzu ba abin da Allah bai mana ba. Kuma meye dalili? Kamar yadda na gaya miki, kullum gaskiyar nan da nake faɗa ita ce, baka da wani jari a cikinta sama da gaskiya. In dai kana da jarin gaskiya a sana'ar ƙasa, to sutura ka taro asirin ka ya rufe insha Allah rabbi.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe fatan alkhairi.